Mahaifin Mahadi, Imam Hassan al-Askari.
Sannan mahaifin Mahadi, Imam Hassan al-Askari.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanku da wannan lokacin. Kuna tare da tashar UG Channel TV mai tarin albarka. Sunana Aminatu Rabi'u. A yau za mu kawo muku tarihin Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Imam Hassan al-Askari alaihi salam an haife shi a cikin garin Madina a cikin watan Rabi'u Sani. Amma an samu bambanci dangane da ranar da aka haife shi da kuma nawa ga wata. Allama Majlisi, marubucin littafin Biharul Anwar, ya ce an haife shi ranar Juma'a 8 ga watan Rabi'u Sani. Shi kuma Sheikh Mufid ya tafi akan cewa an haife shi 10 ga watan ne shekara ta 2320 bayan hijira. Imam Hassan al-Askari alaihi salam shine imami na 11 a cikin imaman Ahlul Bait alaihi salam, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da shekaru 28 a duniya. Ya yi wafati ya bar ɗa ɗaya, shine Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu asharif. Muddan shekarun imamancinsa shekaru 6 ne. Sunan mahaifinsa Imam Aliyu Alhadi alaihi salam. Sunan mahaifiyarsa Sayyida Susana, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Idan mutum zai bibiyi tarihinta, zai ga cewar ta kai matsayi maɗaukaki a wurin kusancin daga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ta kasance makoma ce ga shi'ar Ahlul Bait alaihi salam. Bayan wafatin Imam Hassan al-Askari, Imam Aliyu Alhadi yake cewa Susan tsarkakakkiya ce wacce ta keɓanta daga dukkanin aibobi na zahiri da na baɗini. Sannan ta kai mustawar aliya a fagagen addini. Misali, ilimin taƙawa, ibada da dai sauransu. Ya yi zamani da sarakuna kalifofin Abbasawa guda uku, su ne Mu'tasim, Muhtadi, Mu'tamadan. Dukansu babu wanda bai gallaza wa Imam Hassan al-Askari ba, har ma da yunƙurin kashe shi. Imam Hassan al-Askari alayhi salam yana da laƙubba da yawa, amma mun keɓanta daga ɗaya daga cikinsu wanda ya fi fice shine Al-Askari. Shi kuma wannan suna na Al-Askari ya samo asali ne sakamakon wata unguwa da ya zauna shi da mahaifinsa a Samarra da ke a ƙasar Iraki. Ita kuma asalin wannan unguwa sansani ne na mayaƙa wanda kalifan Abbasawa ya kafa mai suna Mu'tasim. A wannan zamanin namu za mu iya cewa kamar barikin soja. Ya yi rayuwa tare da mahaifinsa tsayin shekara 22. Ya rasu an bizne shi kusa da kabarin mahaifinsa a nan Samarra da ke a can ƙasar Iraki. Kuma daga wannan ranar ta wafatinsa, 18 ga watan Rabi'u Awwal, shekara ta 260 bayan hijira, imamancin Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu asharif ya fara. Darussa a cikin rayuwarsa mai albarka. Ya kasance mai yawan ibada. Waɗanda suka yi zamani tare da shi kuma suka zauna tare da shi sun tabbatar da haka. Kai hatta ma maƙiyansa sun yi nuni akan hakan. Akwai wani Muhammad ɗan Samari yake cewa nakan zo na tarar da Imam Hassan al-Askari yana sallah, ya yi sujuda, har in je in kwanta in yi bacci, in tashi in dawo in iske shi bai ɗago daga wannan sujudar ba. Wannan yana nufin irin tsawaitawar shi a wurin sujuda a wurin sallah. To masu kallon mu, a daidai nan za mu dakata, sai kuma wani lokacin idan Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara haɗa mu. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar UG Channel TV domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.